KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. A yau muna Asabar 20 ga watan 6 shekara ta 2026. Jirgi sabo na ƙarshe kenan a jerin jiragen mahajjatan jihar nan, wato jirgi na tara, ya sauko lafiya a filin sauka da tashin jiragen saman ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello da ke nan birnin Kebbi da misalin ƙarfe 6:55 na yamma. Jirgin mai ɗauke da mahajjatan da suka fito ƙananan hukumomin mulki na Suru, Maiyama da kuma wasu jami'an gwamnati. Bayan saukar jirgin lafiya, mun samu ta jin bakin shugaban mahajjatan jihar nan, Alhaji Faruku Aliyu Yaro Yana Jagaban Gwandu, kan irin nasarorin da aka samu tun a Najeriya, tun a nan gida Najeriya har izuwa ƙasa mai tsarki, inda ya fara da cewa.
Godiya kuma goyon bayan da alhazai suka ba su ga mai girma gwamna da addu'o'in da suka wa gwamna da shugaban ƙasa da jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya, Allah ya saka musu da alheri. Mun gode, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa mu dace.
Wanda ya rana ta yau ƙara aikin hajji 2026, face Alhaji guda da muka bari, babu wanda mutuwa da muka samu ita ko wani a cikin aikin wannan hajji da shi.
Dokoki na hukumar Saudiya waɗanda su ne karonsu na farko.
Ai game da sha'anin aikin alhazai da muka yi, ba mu taɓa samun maniyyata inda suka yi ɗa'a da biyayya ba irin na.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa an yi aikin hajji mabruk, Allah ya maida kowa gidansa lafiya, Allah ya maimaita mana, amin. Jama'a, ku ci gaba da sauraron mu a koda yaushe a gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu Talabijin, tare da a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Yahaya B. Abubakar Iyabulele, tare da abokin aiki na Suleiman Bako. Umar Faruk, KGTV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.